Masu kallon mu, assalamu alaikum. Maryam Bugaje ce ga labaran Afirka a taƙaice.
'Yan Uganda da faɗa ya ɗaiɗaita sun yi layi a titunan Juba suna jiran sojin Uganda da za su kwashe su zuwa gida. Malala Yousafzai mai lambar yabo ta zaman lafiya ta ziyarci sansanin 'yan gudun hijira na Mahama da ke Rwanda domin jan hankulan 'yan mata kan mahimmancin samun ilimi a sansanonin. Shugaba Salva Kiir ya kira ga 'yan adawa da su zo a tattauna domin kada yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma ta samu cikas daga rikicin da ya barke kwanan nan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty ta zargi jami'an tsaron Kamaru da cin zarafin mutane a yunƙurinsu na yaƙar Boko Haram. Ana tilasta yin tafiya cikin ayari tare da ayarin soji dalilin 'yan daba da ke addabar mutane a hanya.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.